Bincike ya nuna cewa Falalu A. Ɗorayi yana ɗaya daga cikin yaran da Darakta Ashiru Na Goma ya koyar da su yadda ake daraktin a fim. Wakilin Mu'azzam Yakubu Sanga ɗauke da ƙarin bayani. Darakta Ashiru Na Goma ba ɓoyayyen mutum bane da sai an yi maka sharhi akan shi ba. Abin sani kawai shine yana ɗaya daga cikin haziƙan daraktocin Hausa fim, ko mu ce Kannywood a yanzu, wanda a baya ya bayar da tasa gudumawar wajen haɓaka harshen Hausa matuƙa. Cikin abin da wannan bawan Allah ya yi shine har da horar da wasu daga cikin yaransa a wancan lokacin yadda ake gudanar da wannan sana'a ta fim. Kuma daga cikin haziƙan yaran da ya koyar akwai mashahurin daraktan nan Falalu A. Ɗorayi da kuma Musa Mai Sana'a, wanda suna daga cikin manyan yaransa a yanzu. Amma yanzu haka Ashiru Na Goma ya samu cutar taɓuwar hankali, wato hauka, kamar yadda kuke gani a hoto na uku, kuma babu wanda ke kula da shi ko taimaka masa. A rahoton da muka samu yanzu, tambayoyin da kowa ke yi a nan su ne: wai ina waɗannan abokanan sana'ar nashi, kuma ina yaran da suka zauna a ƙarƙashin shi? Har wasu mutane da dama ke Allah wadai da wannan sana'a ta Kannywood, inda suka ɗauka cewa wasu daga cikinsu sukan tafiya yawon sharholiyansu a ƙasar Dubai da kuma sassan duniya daban-daban. Amma abokanan aikinsu suna cikin wani hali, wannan ba damuwarsu ba ne, inda Ashiru Na Goma yanzu yake neman taimako matuƙa daga wajen abokanan sana'arsa, kama daga kan mawaƙar Hausa da ma masu harkar fina-finan Kannywood. Yadda jama'a da dama ke tofa tsokakin bakinsu, yanzu dai mun baza wakilanmu a cikin garin Kano domin samo mana waɗannan yaran da Ashiru Na Goma ya raina mu tattauna da su. Za mu kawo muku cikakkun rahoton da misalin ƙarfe 5 na yamma, insha Allah.
Rabana ya yi mu gara gamar ma hannunku jan mu.